Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su yi haƙuri su kuma sake daurewa da wannan raɗaɗi da suka shiga ta sanadin janye tallafin man fetur. Da sannu ya sha alwashin kowa zai ji daɗi daga baya. Yanayi ne da ya zama wajibi a ɗauka don ceto ƙasar daga halin da take ciki. Yayin da ya rage lokaci kaɗan a zaɓi ko masu waye a matsayin shugabannin majalisun ƙasar nan, tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya nemi shugaban dattawa mai barin gado Sanata Ahmed Lawan ya koya masa dabarun yadda ake samun takara da kuma lashe zaɓe ba tare da ka nemi kujerar ba, ballantana kuma shiga zaɓen fitar da gwani da abokan karawa. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun ce sun wayi gari da jin wani labari mafi kowanne rashin daɗi a duniyar siyasar jihar tun bayan zaɓe. Matakin da masu hamayya ke cewa aitini har ma sun ɗora hannu a kasan fara kuka. Misauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar fadar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama.
Fellow Nigerians, it is exactly 3 decades today.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan da safiyar wannan rana ta Litinin a jawabinsa na farko ga 'yan ƙasar matsayin ranar demokuraɗiyyar ƙasar, wadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauya daga ranar 29 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan Yunin kowace shekara domin tunawa da girmama marigayi MKO Abiola. A cikin jawabin shugaban ya taɓo ɓangarori da dama, musamman ma dai tabbacin cika alkawarin da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe, har ma da batu kan halin da ƙasar ke ciki sakamakon janye tallafin man fetur. Da farko dai shugaban ya fara ne da taya 'yan Najeriya murnar zuwan wannan rana mai muhimmanci wadda ya ce shekaru 30 kenan da 'yan ƙasar suka zaɓi shugaban ƙasa Olawale Abiola a shekarar 1999 da nufin hawa turbar demokuraɗiyya daga mulkin kama karya ƙarƙashin gwamnatin soja, wadda daga baya gwamnatin sojan da ke mulki a wancan lokaci ta rushe zaɓen. A cewar Tinubu, waccan gwagwarmaya ita ce ta taimaka wajen nasa kwan demokuraɗiyyar da aka samu nasarar kyankyashewa a 1999, wadda kawo yanzu shine karnin siyasa mafi daɗewa cikin waɗanda aka gwada a tarihin ƙasar. Kazalika baya ga wannan, jagaban ya karda cewa a duk rana irin wannan ƙasar za ta ci gaba da tunawa da wasu da dama cikin 'yan gwagwarmayar da suka yi aikin sadaukarwa ga tabbatuwar demokuraɗiyya, da suka yi aikin sadaukarwa domin tabbatuwar demokuraɗiyya daga cikin maza da mata, kamar irin su Kudirat Abiola, mai ɗakin marigayi MKO Abiola, wadda a sanadin waccan gwagwarmaya ne aka samu wasu azzalumai suka halaka ta, da mutane irin su Alfred da Alhaji Shehu Musa 'Yar'aduwa. Baya ga wannan, Bola Ahmed Tinubu bai gushe ba yana mai alkawarin fifita irin abin da Abiola ya mutu a kai yana yi. Wato dai ba da fifiko ga walwalar jama'a fiye da ta ƙashin kai da kuma cika kafatanin alkawarin da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zabensa. Shugaban ƙasa Tinubu ya ce a wannan shekara ne aka gudanar da babban zaɓen ƙasa karo na bakwai bayan dawowa ta farkin dimokuraɗiyya, wato daga zaɓen Chief Olusegun Obasanjo na farko a 1999, sai na biyunsa a shekarar 2003, da kuma wadda aka gudanar a shekarar 2007 na Umar Musa 'Yar'aduwa kenan. Sai kuma wanda aka zaɓi shugaba Jonathan a shekarar 2011, sai 2015 da kuma 19, wato dai zaɓen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan, da kuma na kwana-kwanan nan wadda aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Ko da ganin yadda aka fafata a zaɓen tsakanin 'yan takara wata alama ce da ke nuna dimokuraɗiyya tana daɗa samun bunƙasa. Kamar yadda yake tsohuwar al'ada ci ga wadda ya samu nasara ya nuna farin cikinsa a fili, wadda bai samu ba kuma ya nuna akasin haka, a cewar Bola Ahmed Tinubu. Kazalika wani daɗi da siyasa take da shi shine wadda ya nasara a wannan lokaci wata rana shi zai rasa. Yayin da shi ma wadda ya rasa a yau na da damar nema gaba kuma ya samu a zaɓe na gaban, duk da cewa duk wanda ya kasa daurewa da kuma karɓar ƙaddarar faɗuwa bai cancanci ya yi murna duk lokacin da ya samu nasara ba, a cewar shugaba. Haka kuma duk wanda yake ganin ba zai iya haƙura da rasawa da ya ba sakamakon an kayar da shi, yana da damar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi na shigar da ƙara. Damar da ta sake taimakawa dimokuraɗiyyar ƙasar kenan.
Daga wannan ne shugaban ya taɓo maganar manufofin yaƙin neman zaɓen marigayi MKO Abiola na ban kwana da talauci da samar da sauran abubuwan ci gaba. Wadda hakan ce ma a cikin jawabinsa na karɓar mulki a ranar 29 ga watan 5 ya fara tabbatar da ƙudurin tsohon shugaban ƙasa Buhari. Wato dai janye tallafin man fetur da ke ƙarawa wasu ƙalilan cikin masu ƙarfi ƙarfi maimakon malam talaka da ake yi da shi. A cewar sa, na san duk da cirewar ta ƙara tsindima 'yan Najeriya cikin matsala, ina sane da wannan yanayi. Amma dai hakan ita ce hanyar kaɗai da za mu iya ceto ƙasarmu daga wancan tsari na bewa wasu ƙalilan ɗin mutane dama. A cewar sa, duk da ya san cire tallafin man ka iya tsindima 'yan Najeriya cikin sabuwar matsala baya da wadda suke da ita baya. Amma dai duk da haka za a ƙara haƙuri ne, kasancewar ita ce hanya kaɗai da za a iya ceto ƙasar daga wancan tsari na bewa waɗansu ƙalilan ɗin mutane dama. A da haka shugaban ya ce yana roƙon kowane ɗan Najeriya ya ƙara haƙuri ya kuma daɗa daurewa da wannan raɗaɗi, yana mai ba da tabbacin wannan sadaukarwa tasu ba za ta tafi a banza ba, don kuwa gwamnatinsa za ta iya duk mai yiwuwa don ganin an samar da tsari mai kyau a harkar sufuri da ilimi da abubuwan more rayuwa da kuma tsayayyar wutar lantarki da kiwon lafiya don inganta rayuwar jama'a. Kaɗan kenan cikin kalaman da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi da safiyar wannan rana ta Litinin a wani ɓangare na bikin ranar dimokuraɗiyya. To sai dai ko zuwa yanzu wanne matsayi dimokuraɗiyyar ƙasar take, sannan kuma menene matsalolin da suke buƙatar gyara a ciki? Ga masanin kimiyyar siyasa na jami'ar tarayya da ke Dutse, ya ce duk da ƙasar ta samu ci gaba ta fuskar demokuraɗiyya, lura da yadda aka ɗauki lokaci ba a samu kutsan sojoji ba, baya ga sauran abubuwan ci gaba. Amma dai duk da haka akwai matsalolin da suke buƙatar a gyara.
Min nasara ba ne ba yadda wannan demokaradiyya ta ɗaure haka shekara 24 wanda ba an samu wata tasgaro a kanta ba. To wannan nasara ne babba. To amma akwai ƙalubale sosai wadda yake shafan ita wannan demokaradiyyar nan. A cikin moromon demokaradiyya shine sahihancin zaɓe. To za mu tarar kan cewa zaɓuɓɓuka da muke da shi har yanzu suna da matsaloli sosai a cikinta. Amma kamar yadda kowane Najeriya sani, wannan zaɓen ya bar baya da kura sosai. Domin menene? Abu ɗaya da yake sa demokaradiyya ta ɗaure shine sahihancin zaɓe. Ba wai kawai mutane su je a yada kuri'a a ce an canza mulki ko mene, a'a, babu. Ana so a gani menene tsarin da aka saka, wato abin da kira electoral process, wannan shirye-shiryen ɗin har lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe da kuma har lokacin da za a rantsar. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ya shafi a demokaradiyya. To kamar da muka sani shine wannan zaɓen 2023 ta bar baya da kura. In ka duba yadda aka zo collation, domin INEC ta faɗa ma mutane kan cewa wannan zaɓen za a saka result ne akan IReV portal, wato wata kafa ne wanda duk zaɓuɓɓuka za a ke sawa cikinta, wadda hakan nan ya zo ya sa kan cewa INEC ta kasa yin wannan. To abin da yake faruwa shine babban ƙalubale shine da yanzu shine karɓuwan wannan ita gwamnati din. Domin mene? Shine ake kira legitimacy, wato gwamnati ta samu karbuwa. Wannan shine ƙalubale wanda yake gaban mu yanzu, wanda in ka duba kamar PDP da kuma su Labour Party da wasu jam'iyyu wanda ha sun kai kara, duk da dai kara abu ne wanda kusan kullum yana cikin siyasar Najeriya, wanda in ya sha kayi baya yadda ya karɓi wannan kayi din. To wannan zaka tara akwai waɗannan matsala din. Sannan kuma tunda muka dawo cikin wannan dimokuraɗiyya ɗin nan, an samu nau'in sabbi-sabbin matsaloli. Yau mun duba za mu tara kan cewa tsaro ya taɓarɓare, har da kyar mutu ya tashi ya koma gida ya kwanta lafiya, ko kuma ka hau kan hanya ka dawo lafiya ba tare da kana fargaban haɗuwa da masu garkuwa da ɗan adam da kuma sauransu ba. Sannan kuma wata ƙalubale babba da take shafan dimokuraɗiyyar ƙasar nan shine har yanzu talaka bai samu walwala na kayan more rayuwa wadda ya kamata zai canza rayuwarsa ta samu inganci ba. To za mu tara kan cewa kullum hauhawan farashin kaya da kuma ƙarancin kuɗi aljihun ɗan adam. To wannan duka za mu tara kan cewa ƙalubale ne. Talauci na karuwa, rashin zaman lafiya na karuwa, rashin aikin yi na karuwa. Tunda muka dawo demokaradiyyar nan, waɗannan su ne abubuwan da muka ta famar da su.
Dakta Yusuf Manu kenan, masanin kimiyyar siyasa daga jami'ar tarayya da ke Dutse. To sai dai kuda muka waiwaya ga kalaman masu hamayya, musamman ma dai kan jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar. Sun ce bata dai sauya zani ba daga irin yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Wato dai abin da ake tsammanin za su faɗa a irin wannan muhimmiyar rana ba shi suke faɗa ba.
Kun a zo ga wannan gabar, dama shi kansa Buhari ya ce Tinubu zai ɗora a kan yadda ya tsaya. Saboda haka duk abin da Tinubu yau ya buɗu baki ya faɗa, To mu bai bamu mamaki ba. Duk bayanansa da yi za ka ga cewar duk ɗan Najeriya mai tunanin sassauci, mai tunanin wani abu wanda zai samu sauƙi, to fa yasa zuciyarsa babu shi. Bayani wanda za ka ɗauke shi ya kallanta ko da yaya ne a kawo sassauci na wajen farashin mai. Farashin man nan in ya sauƙaƙa, kowane talaka zai ga cewar ya samu sauƙi ta wata gaba. To amma yanda ya shiru wurin ya zamanto da cewar an toshe, to kaga ya ɗora ne dama Buhari ya yi sainin wannan abu ya tafi ya shi kuma ya ɗauke shi ya ɗora shi. Kuma dole ne talaka.
To amma baka ji kuma ya ce shi ya ce ya san halin da 'yan ƙasa suke ciki ba su yi haƙuri kuma sadaukar wasu ba za ta tafi a banza ba.
Eh to ai in ka duba haƙurin tun da Buhari, tun da yawan da Buhari ya hau har ya sauka babu haƙuri yake. Akwai canji? Babu canji. Saboda haka ɗorawa ne dama haƙuri za su yi ta bayarwa. Haƙurin kuma ba rana, babu ranar da haƙurin zai ƙare har shi ma ya ƙare shekararsa.
Honorable Awal Madaki Azare kenan. Yanda kallo ke dab da shirin komawa sama da zarar shaho ya ɗau giwa, tsohon gwamnan jihar Imo kuma sanata mai barin gado da ke wakiltar Imo ta Yamma Rochas Okorocha ya buƙaci shugaban majalisar dattawa mai barin gado da ya ɗora masa darasin siyasar lashe zaɓen kujerar sanata ba tare da shiga zaɓukan fitar da gwani ba. A wani salo na zaurance ko shagobe amma a cikin raha, Okorocha ya tambayi Sanata Ahmad Lawan ne yayin wani taron bankwana da 'yan majalisar dattawan da ba su samu damar komawa kan kujerunsu ba, ta dalilin ba su nema ba, ko kuma dai sun nema amma sun sha ƙasa a zaɓen da aka yi. Okorocha cikin yanayi na ban mamaki ya ce, ni dai a sani na takarar neman kujerar shugaban ƙasa muka tafi nema da kai. Amma bayan shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmad Tinubu ya kada mu kawai, sai na ji wai kai ne ɗan takarar sanatan mazaɓarka har ma ka lashe zaɓe. Babu shakka wani abu ne mai mahimmanci a cikin tarihin gwagwarmayar siyasa ta, da yake da muhimmancin buƙatar mu tattauna da kai saboda gaba. Da yake amsa wannan tambaya mai cike da sarƙaƙiya, Sanata Ahmad Lawal ya ce ai shi wannan abu da kake gani ba dabo ba ne. Illa dai abin da nake so ka sani, bayan mun faɗa a neman kujerar shugaban ƙasa da ni da ku, sai al'ummar mazaɓata suka ce ba su yarda ba, dole sai na dawo na wakilce su akan wannan kujera. Bayan faɗuwa da tashi ne har muka cimma matsayar zuwa kotu, inda bayan mun rashin nasara a wani gurin kotun koli kuma da babu nasara akan wancan zaɓe. Haka kuma Sanata Ahmad Lawal bai gushe ba yana mai bayyana cewa tsantsar ƙauna da soyayya ko da sisin kwabo bai kashe ba, bai kuma sa an kashe ba. Jam'iyya da wasu masu ruwa da tsaki ne suka yi ta ɗawainiya har wannan nasara ta samu. Don haka ba wani abu ne mai wahala ba, balle a yi maganar ɗauka ko koyon darasi daga ciki. Idan za a iya tunawa dai, kwamitin shirya zaɓe da gudanarwa na jam'iyyar APC cikin sanya idanun hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da kuma jami'an tsaro, Bashir Machina aka bayyana a matsayin wanda ya lashe wancan zaɓe na fitar da gwanin kujerar sanatan da Ahmad Lawal ke kai. Amma daga ƙarshe bayan wata gangano sai ta juya kansa. A wani salo na ba gaskiya ba ce a barbiɗa ga shari'a sa'a kawai ake nemowa. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da yi wa waɗannan majalisu biyu hisabin ƙoƙarin su ko kuma akasin haka, musamman ta fuskar tattalin arziki. Kamar yadda da dama ciki suka yarda suka kuma amince cewa babu sharri ko yi musu ƙage 'yan amshin shata suka kasance a wannan shekara 4. Da yadda duk wata buƙata da shugaban ƙasa ya kawo gabansu ba sa barin ta kawai har sai sun buga guduma a kai. Abu mafi girma da masana harkokin tattalin arziki ke ganin wannan ƙararriyar majalisa ta yi da tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba shine bashin da aka cewa ƙasar da ya haura tiriliyan 77, wadda bisa kiyasin wasu masanan nan da shekaru 50 ko da ba ƙara ciwo bashi ba ko na naira ɗaya, ba za a iya biyan wannan bashi da ke kan ƙasar ba. Ga dai Amanallahi Ahmad Muhammad.
Ka zo maganar tattalin arziki, daman mutum biyu ne suke gudanar da shi. Da su misali executive masu zartarwa da kuma su 'yan doka wanda suke yin doka. Kamar su executive za su yi kasafin kuɗi su kawo, su kuma 'yan doka su duba su gyara, ka gane, sannan ta zama doka. Amma a tarihin ƙasar nan tun da ake, ina faɗa maka, ba a taɓa samun majalisa ba wanda suka haɗu da su da ɓangaren zartarwa suka watin, ban ma san irin abin da zan faɗa yadda watin sun ya wuce ma kasarawa. Akwai abin da su ya wuce watin ƙasar tattalin arzikin mutum. Majalisa ta tara sun haɗu da kuma executive arm, watin 'yan zartawa, sun ƙasar tattalin arzikinmu. A yau in ka ɗauki misali ɓangare guda uku wanda kowa yanzu yana jin jiki. Na farko, za ka ga sun rusa mana da darajar naira mu. Yau na faɗa maka, sai ka ba da naira ka ɗaya 750 zuwa 800 sannan za a baka wata banzar takarda dala guda ɗaya.
Sannan na biyun su za ga a yau na faɗa maka duk mutumin da ka sani yau ba zai iya shan mai ba a ƙasar nan tasa, duke ƙasarsa ce amma ta fi ƙarfinsa. Na uku, saboda matsanin bala'i da jifa da suka jefa ƙasar nan cikin matsanancin talauci, duk ƙasar nan yanzu ba wanda yake cin abinci ma su uku. To wannan era ɗin ta wuce. Sannan in ka duba a majalisa ta tara shine muka ɗauki baƙin kambu na wanda muka kowa talauci. Saboda haka in ka ɗauko kowane irin alƙalama mu ne muka ɗauki abin da ake cewa baƙin kambu ba baƙin zinari ba. Saboda haka kuma nan misali ta sanatoci kusan ba ta da amfani, ya kamata a rusa ta ko ba gane ba a zo ƙasar nan a yi majalisa guda ɗaya.
Idan na fahimta, kamar kasancewarsu su biyu, majalisar wakilai da ta dattawa, baya taka rawa ta kowane ɓangare kenan.
Da ta Ai in ka duba rawar da suke takawa, na faɗa maka rawa ce ko ba gane ba na cin hanci da rashawa. Yanzu in ka duba magana faɗin, ka gane ba majalisa a ƙasar nan wadda dai faɗin irin ta majalisa ta tara. Ina faɗa maka ba majalisa ko ba gane ba wanda ta ɗaure wa shi ɓangaren zartarwa ko ba gane ba yayi kiɗansa. Ka yanzu ka duba wannan bashi na West Amin na Central Bank na tiriliyan kusan 23 wanda su ita kanta majalisa ba ta san lokacin da ita gwamnati tarayya ta karɓa a wurin CBN ba, amma na faɗa maka suka zo suka buga wa wannan bashi ya zama doka, ya zama na san halartar da shi. Kar ka manta ga basu suka nan da suka dinga ciwa ba shi ba lala gashin tinkiya, hatta na ƙarshe ƙarshen na dala 800 ai sun yadda a je a ciwo waɗannan kuɗaɗe. Kuma za ka ga misali wannan demokaradiyya ta mu ta yi tsada. Misali za ka ga duk abin da ƙasar take samu na kuɗin shiga su ake bautawa. To kaga misali yanzu in ka tafi da waɗancan ko ba gare ba, tun da daman ya zama wurin hutu ne na tsofaffin gwamnoni da tsofaffin ministoci, ya kamata a ce babu ita.
Honorable Amanallahi Ahmad Muhammad kenan. Yanzu haka dai kallo ya koma sama don ganin waye ne zai haye bisa wannan kujera sakamakon rashin samun cikakken haɗin kai da jam'iyyar APC bata samu ba. Duk da wani zama da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da kafatanin 'yan majalisar, wadda hakan ya bayyana ƙarara a fili sakamakon rashin amsa goron gayyatar da wasu 'yan majalisar ba su ba. Ko da yake daga baya bi daga cikin masu neman kujerar a majalisar wakilai Honorable Betara da kuma Honorable Yusuf Gardi sun janye wa Honorable Tajuddin Abbas, wadda jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka nuna. Da lokaci kaɗan ya rage dai a zaɓi ko masu waye a matsayin shugabannin majalisar kamar yadda take kasancewa a mafi yawan jihohi irin su Jigawa. Tun a ranar Lahadi ne dai wata jita-jita ta karaɗe kafafen sada zumunta da guraren zaman al'umma cewa a zauren majalisar dokokin jihar an ce wai da sabon gini an fi ganin dacewar yin yaɓe illa kaɗan daga cikin kujerun da za a samu 'yan canje-canje, amma dai ba zai shafi jagorancin majalisar da aka sani a yanzu ba. A baya dai an yi ta maganar akwai waɗanda ake hasashen za su iya dacewa da wannan kujera domin tabbatar da an yi sabon zubi fil a jihar, wato dai gwamna sabo, mataimakinsa ma sabo, da sauran jami'ai dukkaninsu sabi da kuma shugabancin majalisar. Labarin da ya faro ne daga inda aka ji wai an kira wani taro zuwa Kano a ranar Lahadi, taron da aka ce ya samu halartar kusan dukkanin wakilan sai kuma sauran masu ruwa da tsaki kan da batun shugabancin na majalisar. Inda daga baya ake zargin tsohuwar gwamnati ta yi tasiri wajen yanke hukuncin cewa tsohon lamba uku ya ɗora daga inda ya tsaya. Shin idan wancan labari ya inganta, dama ana zaɓen majalisa a waje ne, musamman ma dai wajen jihar da lamarin zai gudana, ko kuwa magana ce ta zauren majalisa kaɗai? Tambayoyi ne da za mu zo muku da amsar su a nan gaba, amma kafin hakan mun jiyo Muhammad Nasir Kadiri da na mai cewa duk da an yi nasarar zaɓen shugaban ƙasa da kuma Umar Namadi ɗan Moɗi, amma dai har yanzu akwai wata daban kan shugabancin majalisar da ake magana yanzu.
A hakika 'yan Jigawa sun fito sun yi zaɓe ne domin samun canji daga matakin da ake na baya zuwa na gaba, duk da cewa bayan ma an samu ci gaba. To amma alal hakika yau mun samu kanmu cikin wani yanayi a jihar Jigawa, sakamakon 'yan Jigawa yadda suka zaɓi Malam Umar Namadi aka samu canjin gwamnati, haka suka zaɓi sababbin 'yan majalisu, haka suke so kowanne ɓangare na siyasa a sabunta musu shi. Sai muka ji wasu abubuwa suna faruwa waɗanda mu a hakika a matsayinmu da muka ba wa siyasa gudunmawa, muka ba jam'iyyar APC gudunmawa, ba ma farin ciki da su, musamman akan majalisar jihar Jigawa.
Jita-jita kace, tunda ba da kai aka yi ba kace ji kai.
Abubuwan da suke faruwa ɗin nan, Malam Aminu Swajo, ana yin magana ne ta shugabancin majalisa wanda 'yan jiha suke da muradin su ga sababbin shugabanni, wanda 'yan jiha suke da muradin su ga sabuwar majalisar jihar Jigawa wanda za ta tafiya kafaɗa da kafaɗa da Malam Umar na Modi domin a kawo ci gaban da aka samu a jihar Jigawa. Kash, sai muka ji wasu mutane suna yunkurin cewa dole su tilasta mana ko kuma su Tirsasa mana su kawo mana shugabancin da mutane ba su yi na'am da shi ba. Kashi 65 cikin 100 na al'ummar jihar Jigawa ba sa farin ciki da wannan shugabancin da ake so a yi a majalisar jihar Jigawa. Sakamakon me? Babu gudanarwa ta majalisa a bisa tsari, babu mu'amala da 'yan siyasa a bisa tsari.
Har yanzu fa riga ba wuya wani zai ce kake ɗinka ba ka fito a mutum ba.
Yo, ai ba ai duk mutumin da yake da wuyan ya kai ya sa rigar zai iya sawa, wanda tsayin sai kai ya sa zai sa. Muna so a yi mana majalisa ingantacciya a jihar Jigawa wanda za ta ba da gudunmuwa domin haɗa kan 'yan Jigawa domin ci gaban jihar Jigawa.
Hausawa sun ce da sabon gini ƙwarai a bifa.
Baka da kuɗi ne, Malam Aminu, kwayan ka kuɗin mu a hannun mun yi ƙuri'a, mun jefa, mun zaɓi mutane ingantattu ya kunta masa ba.
Kana da ɗan takara dai da alama.
Ban da wani ɗan takara, amma mun san cewa akwai mutanen da suka fi wa'ancan na baya jajircewa. Saboda haka idan aka kawo canji a cikin majalisar, za a ga tafiya mai tsafta, za a ga ci gaba mai tsafta. Ba daidai ba ne a ce wai al'amarin da ya shafi jihar Jigawa sai a Kano za a je a yi shi. Wannan ba daidai ba ne.
Muhammad Nasir Kadirida daga jam'iyyar APC kenan. To da yake magana ce mai faɗi da kuma ɗaukar hankali da mabiya jam'iyyar APC da dama suke nuna adawarsu da wannan mataki ko da ya tabbata. Kamar yadda ƙaramin Jahun ke bayyana maganar ɗauko wasu mutane don yi wa gwamna godiya a matsayin damfara, kamar dai da za ku ji inda ya dosa.
Mutanen Jahun wai sun yi gangami, sun zo su yi wa ɗan Moɗi godiya, wai ya naɗa musu sifika. To magana ta gaskiya shine ba haka abin yake ba. Mai girma gwamna Malam Umar Namadi mutum ne na al'umma, kuma ya ce duk abin da zai yi ya shawara da dattijawan Jigawa. Ba za a yi mana sise a cikin majalisa a kawo mana wasu mutane a ce wai alfarma ce, babu ita. Magana ta gaskiya yake hannu da hannu, gaskiya da gaskiya. Idan ka yi abin kirki hannunka ya fushe ka. Idan baka yi abin kirki ba kuma kai za ka tsinci talatar a Laraba.
Ito yanzu ma ba magana ce ta majalisa ba, kuma sai lokaci yayi da su shiga su zaɓa, me ya kawo turka-turka ko wata magana ta bayan fage?
Wallahi wani abu ne kamar 419, wai an tattaro mutanen Jahun da dawa da yaran su da wai sun zo su yi wa gwamna godiya ya ba su sifika. Gwamna kuma yake shi bai san wannan magana ba. Kuma wata damfara ce, wata kitimurmuna aka shirya, to ba da yawun gwamna ba. Gwamna ba ruwansa, gwamna na kowa, gwamna duk mutumin da yake mutanen Jigawa ne, gwamna wakilin su ne, kuma yana zai wa kun mutanen Jigawa adalci, ba magana san rai ko son zuciya ko wayo, babu wayo a wannan harkar. Ba munafunci.
Hausawa sun ce wayan ba rami me yake kawo magana sa ba ka ganin wata ko cancanta da dacewa suka kalla suke wannan magana din.
Ina gaya ma, ai ba cancantar mu ba yan Jahun ba mu da haƙƙi a cikin harkar mu, damfara ce ba ma so. An yi 419 ɗin nan a baya, an damfare mu a baya iri iri, amma yanzu muna nan muna gurin, ba za mu yarda a yi wa mutane 419 ba. Magana ta gaskiya ita ce a fito a yi zaɓe, wani Allah ya bai mu muna farin ciki, amma mai girma gwamna ba da yawunsa ba, bai ce kuma kaza ba, kuma gwamna ya ce shi na kowa ne, a zo a yi zaɓe, wannan Allah ya baiwa shi ne shugaban majalisa, shi na kowa ne, bai zaɓa ya ce wani kaza kaza ba, ba ruwansa ba. A shi gwamna ba munafiki ba ne, kuma ba zai yarda da munafiki.
Ƙaramin Jahun na jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP, inda muka ji waya ya harka yana cewa duk da bikin ranar demokuraɗiyya ake a yau, amma dai babu zaɓi illa su ɗora hannu a kasuna gursheƙen kuka sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa a halin yanzu.
Yau ake bikin demokuraɗiyya, amma mu 'yan Jigawa ina mai tabbatar mana da alama ya kamata mu sa hannu mu rusa kuka. Abin da muke kalla yadda yake nema ya faru a jihar Jigawa, demokuraɗiyya an daina ta. Zarge-zargen da mutane suke yi a jihar Jigawa na cewa tsohuwar gwamnati ce za ta tafiyar da wannan al'amuran gwamnatin, ga alamu ya fara tabbata.
Da aka yi mai kenan harkar?
Abin da aka yi shine mu dai a matsayinmu na 'yan hamayya ba kuma za mu yi APC ba, ba ma tunanin kuma za mu yi ta, amma dai ya zama dole idan mun ga abin da zai ba wa 'yan Jigawa matsala mu fito mu yi magana a kai.
Yanzu me aka yi ne tukun kana tana raɓe?
Abin da aka yi shine kamar yadda aka zaɓi gwamna sabo a Jigawa, akwai buƙatar majalisa sabuwa a Jigawa, akwai buƙatar kwamishinoni sabbi a Jigawa da sauran masu madafan iko. Amma wani abu yana nema ya faru, wannan abin ba zai wa ɗan Jigawa daɗi ba. Idan aka ce an maimaita majalisar da aka yi a baya a Jigawa, ko kuma a'a an ɗauko wani daga cikin wa'anda suka riƙe wa'yancan mukaman an ba shi riƙon majalisa, ina mai tabbatar wa 'yan Jigawa wannan abin an yi ne saboda buƙatar wasu, ba buƙatar 'yan Jigawa ba.
Kana hamayya, ina ka samu wani labarin ne?
Kai baka ji taron da aka yi a Kano jiya ba, wannan mu mun tabbatar da cewa ko me aka kulla a APC he ya same mu. Don haka muke so mu tabbatar wa 'yan Jigawa da kuma gwamnatin da take mulki a yanzu, mai girma Dan Modi, kamar yadda kullum muke gaya maka, duk mutanen da suke jihar Jigawa suna tunanin za ka sauke nauyin da Allah ya dora maka. Don haka muna so ka tabbatar wa 'yan Jigawa cewa jihar Jigawa kake mulka, al'ummar jihar Jigawa kake mulka, ba wasu mutane tsirare waɗanda suke zuwa suke zama da kai suke gaya maka cewa a yi kaza saboda buƙatar mu, ko kuma a yi kaza saboda interest ɗin mu, a yi kaza saboda haka ne zai ba mu mafita ba. Idan ka ɗora akan wannan, ina mai tabbatar maka al'umma dubbannan da kake mulka nauyinsu da yake wuyanka ba sauka zai ba. Ina mai tabbatar maka mutukar aka Ce majalisar da ta sauka ta ƙara komawa a yanzu. Ina mai tabbatar maka wannan abun 'yan Jigawa zargin da suke yi ya gama tabbata na cewa tsohuwar gwamnati ce za ta yi mulki.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. Makarkare da kalaman Hamza Ismail Brotlan mai lakabin Kawu, wadda shi kuma ya zo wannan fili don yin tsokaci kan wani yanayi da ya ce sabuwar kasuwar Dutse na ciki na ƙoƙarin hana wasu ƙananan 'yan kasuwa gudanar da harkokinsu. Lamarin da ya ce ya tabbata gwamna ko shugaban ƙaramar hukumar Dutse ba su da masaniya.
Bisa ƙoƙari da aka yi na raye sabuwar kasuwa, wanda a baya sabuwar kasuwa har ta a keke in zaka shiga ko a ƙasa kake sabuwar kasuwa sai ranka ya ɓaci, kasancewa da ƙura da yanayin gurin ranka zai ya ɓaci, fususu zaka yi dai kafin ka fito daga wannan kasuwar. Amma bisa tsari na mai girma gwamna aka zo aka samar da titina da hanyoyin ruwa, wanda wannan ya sa ita kanta kasuwar yanzu ta rayu ta farfado, wanda al'umma suke ɗokin ma su je cikin wannan kasuwa domin su ga sun yi sayayya a wannan kasuwa, domin wannan kasuwa ta riga ta haɓaka. To amma mai girma gwamna, akwai wani kira da muke so mu yi ga sabon gwamna, wanda yanzu haka akwai wasu wanda suke bakin wannan kasuwa daga waje, wanda suke kallon babban titi da yake wucewa, amma an zo an sa waɗannan mutane bayan Allah a gaba kan cewa lokaci ɗaya sai an zo an tashe su, wanda a baya kafin ci gaban wannan kasuwa waɗannan bayan Allah su suka zo suka arsasa kasuwar, su ne da daɗi ba daɗi suke zaune a wannan gurin, suka taimaki mutane, suke sayarwa da mutane kaya a farashi mai sauƙi. Amma kasancewar yau kasuwa ta zo ta ci gaba, an zo ana sayarwa wasu mutane masu hannu da shuni, ana sayar musu wannan guraren, wanda kuma muka bincika muka ga wannan abin da ake yi, mun tabbatar babu sanin mai girman gwamna, babu sanin shugaban karamar hukumar Dutse Honorable Bala Usman Chamo, domin waɗannan bayan Allah da suke wannan guri sun ga mana irin gudunmawa ma da shi kansa ciyaman ya ba su a wannan lokacin da suke wannan guri.
Ka ce fa wai ana sayarwa masu hannu da shuni, me kawai yake son faɗa ne a kasuwar?
Abin da muka je muka tambaya a matsayin mu na waɗanda muke kare martabar gwamnatin jihar Jigawa, mun je mun tambayi waɗannan ƙananan 'yan kasuwa suke zaune a wannan guri, sun ce na ɗaya ba a zo an gaya musu wannan guri haya za a ba su ba, na biyu ba a zo an gaya musu wannan guri sayarwa za a yi ba, na uku ba a gaya musu wannan guri haraji aka zo karɓa suka hana ba. To ya kamata idan wannan guri sayarwa ake gaba ɗaya a tsari na gwamnati, sai a zo a yi wanda ya zo ya raya wannan guri talla, sai a ce masa sayarwa ake so a yi. Idan ya kasa saya sai a ce masa to tun da ka kasa saya za a sayarwa wanda yake da dama, sai karɓi haya a gurinsa. Ko kuma a ce yau an zo an karɓi haraji aka zo karɓa yake ba zai bayar ba, amma kawai babu tambaya, babu cas, babu as, kuma babu wata kasuwa a duniya take ci gaba babu bako. Abin da muke so mu gaya musu, je Kantin Kwari su ga kasuwar Kantin Kwari, yawancin wanda suke Kantin Kwari yan jihar Katsina ne, amma yau sun zo sun arsasa wannan guri, guri ya ci gaba, sun kawo jihar ita kanta ci gaba. Sai da haka da wannan muke so mu roki mai girma sabon gwamna a shiga a yi bincike akan jagororin wa'annan wannan kasuwa, a ga meye dalilin na tasar wa'annan mutane suke cin abinci a wannan guri. Duk abin da muka ga zai taɓa martabar mai girma gwamna ko zai taɓa martabar shugaban karamar hukumar Dutse, dole sai mun shigo mun kare wannan martaba.
A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.